الأتمان الأكملان سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: من ترك الجمعة ثلاث جمع متواليات فقد نبذ الإسلام وراء ذلك، فقد نبذ الإسلام وراء ذلك. Alhamdulillah, muna cike da farin ciki mara misaltuwa bisa wannan babban alkhairi da Allah ya yi mana na gina wannan masallaci na Juma'a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka, ƙungiyar Jama'a Shu'ara Islami Mudaisir Anam, wanda Maulana Sharif Usman Baba da ya sassa ƙarƙashin jagorancin babban gwarzo a Sayyidi Alhaj Abubakar a Musa Madidi a Kaduna. Sauran yan uwa masu dafa masa, Allah ya ƙara jagora, Allah ya ƙara ba mu nasarori masu yawa cikin aikin wannan babban addini na musulunci da aikin wannan babban manzo sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, ita wannan ƙungiya ta Shu'ara Islam ƙungiya ce ta mawaƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba mu da aiki sai ya da ambato da soyayyar Annabi Muhammad. Kuma kamar yadda aka sani ne, ba za a taɓa raba addini da annabi ba. Addini manzon Allah, manzon Allah addini. Saboda haka wannan ƙungiya ta zarce da yin ayyuka irin wannan da aka gani wanda ya faru a wannan babban jiha tamu mai albarka, jihar Gombe, wanda ya zama a yau gashi ta kammala wannan aiki na wannan masallaci wanda ya zama a na farko a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma masallaci na Juma'a wanda ya zama a hadafi ne na wanda ya asasa wannan ƙungiya, Shehu Rabi'u Usman Baba. Ana man cewa ya taɓa gaya mana ni da wani, ya ce yana so a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Shu'ara a gina masallaci, in so samu ma ya zama na Juma'a. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa, da shi Allah kullum zuciya yake duba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa walakin ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. A shi Allah baya duba, wato baya duba jikunanku, ko la yanzuru ila ajsadikum a wata ruwaya. Saboda haka Allah ya duba zuciyar Sharif da kyakkyawan niyyarsa, ya tabbatar masa da wannan aiki ko da bayan baya ne. Muna godiya da wannan alkhairi da Allah ya yi mana, kuma muna roƙon Allah ya ƙara a tabbatar da mu, ya ƙara ba mu nasara cikin ayyukan alkhairi, ya tsarkake mana niyoyinmu, bisa dukkanin abin da za mu yi ya zama za mu yi shi saboda Allah da ikhlasi da fuskantar Allah da aikinmu da manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.